Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar APC Northern Central Forum ta shiga sahun masu ba shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu shawara kan Kashim Shettima. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kungiyar APC Northern Central Forum ta ba shugaba Bola Ahmed Tinubu shawara kan Kashim Shettima. Kungiyar ta buƙaci shugaba Tinubu kada ya sauya mataimakinsa Kashim Shettima a matsayin abokin takararsa kafin zaɓen 2027. Wannan gargaɗin ya fito ne a cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Alhaji Sale Zazzaga ya fitar a ranar Asabar a Abuja, kamar yadda yake a rahoton Vanguard. Kungiyar ta yi gargaɗin cewa sauya Kashim Shettima na iya rage goyon bayan da Tinubu yake samu daga musulman arewacin Najeriya. Kwanakin baya wasu 'yan siyasa sun masa wa shugaba Tinubu ya soya tiketin APC na Muslim Muslim. Sun yi nuni da cewa tiketin ya taka rawa wajen jawo wa jam'iyyar cikas a wasu jihohin arewacin Najeriya a zaɓen 2023, ciki har da Nasarawa, Plateau da kuma babban birnin tarayya Abuja. Sai dai a martanin da ƙungiyar ta yi ta kare tiketin Muslim Muslim, tana cewa wata dabara ce aka yi don zaɓen 2023 wadda bata tauye wakilcin addini ba, kamar yadda rahoton Punch ta tabbatar. Kungiyar ta jaddada cewa manyan Kiristoci daga yankin arewa ta tsakiya suna riƙe da manyan makamai a gwamnatin Tinubu, ciki har da shugaban APC na ƙasa Professor Nentawe Yilwatda da kuma sakataren gwamnatin tarayya George Akume. Tiketin Muslim Muslim ba zai shafi damar shugaba Tinubu a arewa ta tsakiya ba, duba da manyan makamai da Kiristocin arewa ta tsakiya suka samu. Mun yi imanin cewa yankin zai ci gaba da mara masa baya. Ayyukan da shugaba Tinubu ya yi a ofis su ne za su yanke hukunci, ba tsarin addini ba. Babu buƙatar sauya dabara da ta yi nasara, in ji Sale Zazzaga. Kungiyar ta kuma nuna damuwa cewa sauya mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ba zai sanya kungiyoyi da basu marawa APC baya a 2023 ba dawo goyon bayanta yanzu. Ta jaddada cewa ya kamata a mayar da hankali kan inganta mulki da haɗin kan ƙasa, ba wai raɗe-raɗen siyasa ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.